Haqqul mubin. Duk mutumin da ya shirya wata karya da makirci, ya je ya dangana wa dan uwan shi musulmi, alhalin abin ba haka nan ba ne, Allah madaukin sarki ce an sine mai duniya da lahira. Eh, yanzu malam bai wazin da muke so, yanzu malam na da zafi. Ai wazi ba wanda kake so ake yi ba. Idan ai maka wazin da kake so, ai ba daɗi ba, ai maka wa'azi ba. Ma'anar wa'azi a girgiza zuciyarka akan mugun aiki ka bari, a encouraging ka akan aikin alheri ka yi. Wannan shine wa'azi kurum. Yanzu malam wa'azin shi na da zafi. Ƙwarai, wa'azin malam yana da zafi. Eh, ai ba wannan hadisai na Annabi Muhammadu ne, wayannan ayoyi ta Qur'ani ce. Eh, ba maganan mu ba ne, maganan Allah ne, maganan Annabi Muhammadu. Saboda haka ya kamata ga dukkan mai hankali ya kiyaye harshen shi, yan uwa musulmi. Kar ya buɗe baki ya faɗi magana face cikin abin da wanga abin da nake yin ga maslaha ce, gyara ce, neman sulhu ce, alheri ce. Idan za ka yi magana kaga wannan magana ba alheri ne za ka faɗa ba, wallahi kame bakinka, wa hasatan cikin abin da baka sani ba. Alkur'ani yana cewa wala takfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kar kai wasa ka buɗe bakinka abin da baka sani ba, baka san tusen shi ba, baka san asalin shi ba. Kawai an kawo labari ma mutumin da baka so, sai ka sa baki ciki, ka encourage abin, ka sa hannu, ka taimaka, ka da bayin Allah. Inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kaga kunnin nan da ya zamna yana ji, za a tambaye shi. Idon nan da ya kallai, za a tambaye shi. Abinda zuciya ta kudurta, za a tambaye ta ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Saboda haka yan uwa musulmi, ku kame bakin ku. Mai hankali ya zabi shiru akan surutu. Wannan shine alheri gare ku duniya da lahira. Annabi Muhammad ya fada cikin hadisi ya ce, man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duka yayi imani da Allah, Allah gaskiya ne a zuciyarsa, ya yadda akwai lahira, akwai hisabi, to in ya buɗe baki ya faɗi alheri ko ya shiru kawai, ji Annabi Muhammad. Wannan hadisi sarahatan yake akan cewa bai kamata mutum ya buɗe bakinsa ya magana ba sai dai abin da ya zama alheri. Idan abin ba alheri ba ne, to kai shiru. Abin da ake cewa alheri kuma shine abin da idan ka faɗa zai kawo maslaha, zai kawo gyara wa al'umma, wa gida, wa zaman aure, wa zumunci, wa abokanni. In ka san ka faɗi wanga magana abin da zai kawo kenan, to fada. La hayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk wani tumar da ake yi, in ji Annabi Muhammad, annajuwa kenan, mutane biyu su koma gefe, wayan su nan su koma nan, wai Annabi ya ce babu alheri a ciki illa man amara bi sadakatin, in ji Allah. Sai dai wanda idan an kebe ana magana cewa zai ku yi ƙoƙari ku ba da sadaka, ku taimaka wa masallaci. Bayan Allah, masallaci da muna da shi, ana buƙatar dala dala, ana buƙatar kobo kobo, ku yi ƙoƙari ku sa kobo kobo. Illa man amara bi sadakatin aw ma'rufin, ko ya ce abin ga alheri ne ku yi, ko kuma abin ga sharri ne ku bari. Wannan shine kawai abin alheri. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Yan uwa musulmi, ya zo cikin hadisin Sa'ad ibn Sa'id ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa wanda ya bani garanti abin da ke tsakanin gashin bakinsa da kuma gashin gemunsa, in kai ka garanti mini wannan abu, ni ma na garanti maka aljanna, in ji Annabi Muhammad. Wanda duka ya garanti mini tsakanin gemun baki, gashin gemun baki da gashin gemu nan ga wani abu ke tsakanin lebo guda biyu ga halshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ka garanti min harshenka ba ka faɗin magana shi alheri, na garanti maka aljanna, in ji Annabi Muhammad. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaita. Ya zo cikin wata ruwaya daga Imam Bukhari ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bawa zai yi magana wata rana, maganar da zai fita bakin shi bai ma san ya faɗi wani abu ba, Allah zai daga darajar shi ranar tashin kiyama ya kai shi aljanna. Haka kuma bawa zai faɗi wata magana wanda bai damu ma kamar ya faɗi ba, ba ma hankalin shi cikin lokacin da yake faɗi, wannan magana zai bata wa Ubangiji rai, za a jefa shi a cikin wuta ranar tashin kiyama. Imam Tirmidhi ya rawaci hadisi daga Sufyan ibn Abdullah ya ce na cewa Annabi Muhammad, ya Rasulullahi, Ka yi mini nasiha, ka gaya mini wata magana kakkaura wanda zan riƙe in samu yardan Allah ranar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce kul rabbi Allahu summa istaqim. Ka ce Ubangiji na shine Allah, sa'an nan ka saya daidai bisa kan al'amarin shari'a. Kuntu, sai na ce ya Rasulallahi, ma ahawafu ma takhafu alayya? To wani abu kuma kake ji mini tsoro kan in fara Allah ya fushi da ni? Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a haza lisanahu, sai ya kama harshen shi, ya fito da harshe haka ya riƙe, sai ya ce haza, harshen kangashi nake tsoro, in ji Annabi Muhammad. Saboda shi bayan Allah ku kama harshen ku. Yan uwa musulmi, musibar harshe yana da girma ƙwarai, sha'aninsa yana da sanani. Ya zama wajibi ga dukkan musulmi ya kama harshen shi, ya yi wa kansa hisabi a cikin abin da zai faɗi 1 million times before ya faɗa. Saboda idan ya sake harshen nan, wallahi za ta zama mishi babban musiba ranar tashin kiyama. Zai yi nadama ranar da nadama ba ta da amfani. Allah madaukakin sarki ka ji tausayi. Yawa musulmi, ku ji tsoron Allah, ku yi wa kanku muraja'a kafin lokaci ta wuce. Allah zai muku hisabi akan abin da ke zuciyanku da aikin ku ranar tashin kiyama. Ubangiji shine sarki alwahidul ahad aljabbaru dayyan, ba a zaluntar kowa a gaban sa ranar tashin kiyama. Ku sani daga cikin abin da mutum zai samu kusanci ga Allah, ya samu yarda Allah, harshe. Daga cikin abin da zai sa Allah ya nisa ta mutum gabarin shi, ya jefa shi cikin halaka, harshe. Annabi Muhammad yayi wa wani sahabi nasiha yayin da ya nemi nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi an tamuta wa lisanuka ratban bi zikrillah. Idan kana son ka samu sira duniya da lahira, ka bar harshen ka kurum ya rinka ambaton Allah, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk mutumin da ya saki harshe shi yana faɗin kullu man habba wa dabba ba tare da yayin muraja'a ba, to wannan abu zai jefa shi a cikin halaka. Allah ka kiyaye mu. Ruwayan hadisin Tirmidhi daga haddasana har zuwa Abdullahi bin Umar ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa la tuksirul kalama bi ghairi zikrillah, kada ku yawaita maganganu in dai ba zikirin Allah ba ne. Fa inna kasratal kalami bi ghairi zikrillah kaswatun lil qalbi. Yawan magana, bakin ka ta balbalbal amma ba zikirin Allah kake yi ba, wannan abu yana sa mutuwar zuciya, in ji Annabi Muhammad. Yana sa zuciya ta kekashe, ta zama kamar dutse, ta yi tauri, duk maganar da ake faɗi na Allah baya shiga ciki. Annabi Muhammad ya ce wa inna ab'adan nasi min Allahi alqalbul qasi. Mafi nisan mutane wanda yake nisata ga barin Allah fiye da kowa shine wanda ke da kekasashen zuciya. Kekasashen zuciya abin da ke kawo shi surutun banza, maganganun banza, faɗin maganganun da babu alheri, cin naman mutane, gulma, kofe, kai kawo a cikin sharri. Allah maɗaukaki sarki ya kiyaye mu. Yan uwa musulmi, ku kame ga bakin ku ga barin algiba, ku rabu da gulma. Wannan abu yana jefar da mutum cikin halaka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare ni da ku cikin wannan musiba. Ku yawaita zikirin Allah. Yawan zikirin Allah shine abin da ke sa bakin na so magana ai. To ce subhanallahi, subhanallahi. Kana so kai magana, ce alhamdulillah. Kana so kai magana, ce Allahu akbar. Idan wani magana na zuwa cikin hankalin ka, ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi. Su in kai ka gaji makogoron na neman ruwan ka sha, ai kai shiru. Ba dole sai kai ta surutu cikin abin da ba zai gano ka ba. Ko yawaita salati zuwa ga Annabi Muhammad, shugaban halitta, wanda ya yi ma Annabi salati ɗaya, Allah zai mishi salati 10. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.